Shin me za ka iya cewa game da batun wutan Mambila da ake magana kan cewa har yanzu babu wani aiki da aka yi a kai?
Eh to, wuta Mambila, Mambila Hydropower Generation Plant da ake so a gina. Babban power station ne wanda ya kamata zai ba da wuta wa jami'o'i kusan 15 a Najeriya. Amma gwamnatin ba su ɗauki matakin da za a yi aikin ba. I'm sure kin san abubuwan da sun faru kwanan nan da ya kai ga wasu mu a ran kaka masu cewa kuɗaɗen survey ko mene aka yi wasa da shi. Na ji gwamnatin Najeriya ba su so su yi Mambilan da ban sun so yau gobe za a fara aiki a wurin. Don project da yake da mahimma kuma project da zai tallafa ma mutanenmu da tattalin arzikin duka northern Nigeria za a iya same shi ta in wancan project ne aka gina ta. So government ne ba su ɗauki matakin gina wurin ba. Ganin da suka ɗauka. Unfortunately, solar yanzu ya displacing kawai na duka. Kin gan gidan nan ba NEPA na kwana 3 kenan. Ba NEPA. Muna amfani da solar. So kawai na ana amfani da solar yanzu. Ba so wanda ya fara, ba wanda yake kula ma da Mambila ɗin ma yanzu.
To, la'akari da abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan kamar yadda ka faɗa, musamman batun shi ministan wutar lantarki ɗin Sale Mamman. Shin yaya ka ji abin a matsayinka na ɗan jihar Taraba?
Eh to, a gaskiya da ya samu da aka bashi minista ɗin ya yi ƙoƙarinsa. Amma matsayi ɗin, kin san gada aka sa mishi. Sa mishi gada, kudade sun taru, ana neman wanda zai shigo a rude shi a ci kuɗin. Ai ba shi kaɗai ya ci kuɗin ba. Ko bai ma ci kuɗin ba ma in aka bincika da kyau. Amma tun da shi ya sa hannu aka fiffida da kuɗaɗen nan, shi ya saka sa shi a gaba. Mostly irin wannan situation ɗin, mutanen da su juma suna fakon kuɗin ne, kuɗin da ya taru shine suka haɗa suka yi mishi wannan abin. So ba wai shi kaɗai ko shi ya je ya initiate an kai abin da aka yi ba. To shi dai victim na circumstance ne.